بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإبراهيم وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
خلاص. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Bilal bin Abi Rabah da ke cikin wannan anguwa ta Zango cikin garin Bauchi, ba don komi ba sai don faɗakar da juna da tunasar da juna da nasiha wa juna akan matsaloli na addininmu, wato na musulunci. A yau 9 ga watan wato Jun, miladiya 2020 da wato da 27, ai da 26 ko, wanda ya daidai da nawa? 20 da nawa Zulhijja?
24.
Eh?
24.
24, mutaakkid? Jayyid, 24 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1447. Darasin da za mu tattauna a kan shi darasi ne wanda ya kasance mai muhimmancin gaske, darasi ne wanda ya kasance kowane mutum musulmi wajibi ne wato ya fahimce shi, sannan ya ƙoƙari ya sa shi a cikin ayyukansa, abubuwan da aka tsoratar a kai kuma wato ya ƙoƙari ya kare kansa.
Abinda wato muhadarar mu take kunshe da shi, abinda za mu tattauna a kai shine barnan bokaye cikin anguwanni da kuma social media. Barnan bokaye cikin anguwanni da social media. Kamar yadda muka sani, daga cikin nau'uka na ibada wanda ba a yi wa kowa sai Allah, ba a nema a gurin kowa sai Allah, akwai dogaro, at-tawakkul. Ba a dogaro da kowa sai Allah, ba a dogaro da annabawa, ba a dogaro da salihan bayi, ba a dogaro da waliyai, ba a dogaro da kowa sai Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ya ce da Allah za ku dogara in ku mu'minai ne. Da haka mumini baya dogaro da wani abu bayan Allah, baya dogaro da laya, baya dogaro da kan wa yake me yake da suna daga, baya dogaro da wani abu koma bayan Allah. Sannan daga cikin nau'ukan al'ibada wato akwai addu'a, roƙo. Shi ma roƙo ba a roƙon kowa sai Allah. Duk wata bukatunka, duk wata damuwanka, ba a nema a gurin kowa sai Allah. Idan mutum wata buƙata ta dame shi ya tafi gurin kabarin wani shehi ko gurin wani waliyi, bai da bambanci da su Abu Jahal, ya yi shirka, ya haɗa Allah da wani gurin bauta. Idan mutum wato wata damuwa ko wata cuta ta dame shi ya je ya karɓo laya ko ya karɓo wani guru, to bai da bambanci da jahilan zamanin wato jahiliya. Da haka addu'a nau'i ce ta ibada, ba a roƙon kowa sai Allah. Haka nan daga cikin nau'ukan ibada akwai alisti'ana, wato neman agaji. Ba a neman agajin kowa sai Allah. An ga rikicin da aka yi a garin nan akan neman agaji ko? An yi rikici sosai da 'yan bidi'a da mushrikai. Wasu mushrikai ba su yadda a nemi agajin Allah shi kadai ba. Ya gaji mutum yana cewa wai yanzu da annabin ne ba za a nemi agaji ba, amma ya manta da Allah shi kadai ne ba za a nemi agaji ba. Duk wanda zai ce yanzu ba za a nemi agaji da annabi shi da annabi ba, sai ka ce masa to yanzu da Allah shi kadai kana ga ba za ka yi neman agaji ba? Wato Allah ba zai, Allah ya kasa sai ka tafi gurin annabi? To ai shi ma annabin gurin Allah yake tahowa, kuma annabi gurin Allah ya nuna mana. Annabi bai nuna mana kansa ba, annabi Allah ya nuna mana. Shi yasa annabi a iya rayuwarsa duk lokacin da za a ɗauki hakkin Allah a bashi sai ya ce a'a, sai ya tsawata. Wani ya zo ya ce wa annabi Allah insha Allahu wa shi'ita, in ka so, in kuma Allah ya so. Manzo Allah ce aj'altani lillahi nidda, yanzu ni da zaka sanya ni zamo sa'an Allah, kishiyan Allah? Kul insha Allahu wahdahu, ka ce in Allah shi kadai ya so, banda ni. Wani wata baiwa tana yaba annabi, ta ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fi ghadin, ta ce a cikin mu ga wani annabi wanda ya san abin da za a yi gobe. Sai annabi yake cewa la ya alamu ma fil ghadi illa Allah, ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah shi kadai. Da haka daga cikin nau'ukan ibada akwai neman agaji. Ba a neman agajin kowa duk duniyan nan sai Allah. Wallahi ko kabarin annabi ka tafi ka roƙe shi a cikin kabarin sa, wallahi ka yi shirka, daidai kake da Abu Jahal. Amma kana nan kana zaune a garin Bauchi, duk bukatan ka daga hannunka ka roƙi Allah, ba ma sai ka je Makka ba, ba ma sai ka je jikin Kaaba ba. Allah ce wa qala rabbukum du'uni astajib lakum, ubangijin ku Allah ce ku roƙe ni zan ansa muku. To amma su a gurin yan bid'a kaman wai Allah ba zai iya ba, ji suke Allah ba zai iya ba, sai an kama kafan waliyai. Dan dama rabo annabi da suke yi wa'annan waliyan su ne. Kaga idan ba shigo da annabi ba, ai ba za a kawo shehu ba. To sai a dan yi takala matakala da annabi, amma asalin target din mene? Gurin shehu ake so a karasa. Ce ai su shehunan nan su ne za su kai mu gurin Allah, mu mun isa mu je gurin Allah kai tsaye ne? Ai ba a zuwa gurin sarki kai tsaye sai an bi ta hannun sallama. Shi kuma Allah sallamominsa su ne wa'annan waliyan. Ko in kana so ka tafi gurin Allah sai ka bi gurin. Kaga wannan asalin madaran shirka ne da rashin fahimtar addini. Asalin tunani ne na wato larabawan zamanin jahiliya, su ne masu irin wannan tunanin. Amma duk wanda ya san Allah, kana zaune a gidanka daga hannu ka roƙe shi, wallahi ya ji. Idan kaga Allah bai amsa maka addu'a ba, ko baka cika sharuɗan addu'an ba, ga wani bawan Allah ya ɗaga hannu, manzo Allah yana ba da labari akan shi yana cewa ya rab, ya rab. Thumma dhakara rajula yatilu safara ash'atha aghbara wa madda yadayhi ila as-sama yaqulu ya rab, ya rab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum, wato yana tsawaita tafiya, Daga cikin lokacin da ake ansa addu'a akwai matafi. Matafi ana ansa addu'an shi. To Annabi Allah ce wannan mutumin ya tsawaita tafiya, kaga matafiyi ne shi. Sannan manzo Allah yake cewa gashin kansa ya kwikwiye, rigansa ta yi datti, yana cikin halin kaka na kaka, shine al-muttar. Shi ma kuma al-muttar ana ansa addu'ansa, amma yujibul muttarra idza da'a. Manzo Allah ce wa madda yadayhi ila sama, sannan ya daga hannun shi zuwa sama. Shi ma daga cikin sharadin karɓar addu'a, manzo Allah yake cewa Allah yana jin kunya bawa ya daga hannunsa haka ya roƙe shi bai amsa ba. Sannan a lokacin kafin ya fara addu'an ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, wanda manzo Allah ce duk wanda ya zo zai fara addu'ansa ya ce ya Rab sau uku, to Allah zai amsa masa. Kaga duk sharadin a karɓi addu'ansa sun cika. Amma me yasa ba a karɓi addu'an ba? Manzo Allah ya ce an ci da shi da haram. Wato baban shi shahararren barawon gwamnati, da wannan kuɗin sata aka ci da shi. Wa guziya bil harami, tufafin da aka ringa sa masa tun yana yaro na haramun ne. An ci da shi da haram, kuma shi ma a hakan haram. Manzo ce fa anna yustajabu lahu, fa anna yustajabu lahu. To ya za a amsa masa? Ka kenan addu'a tana da sharuɗa. Wala in ka cika sharuɗan addu'a kana yi kai yaƙini Allah ya karɓa. Baka cin haram, baka ba wato baka wato shirka, baka hada Allah da kowa. Sannan ka yi alwala, ka fuskanci alƙibla, ka nemi lokacin da ake karɓar addu'a, misali bayan kiran sallah, misali lokacin da ruwan sama yake sauka, misali kana halin tafiya, misali ka kai azumi, ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu ka ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ka roƙi duk abin da kake so, wallahi Allah ya ji kuma ya amsa. Kaga idan mutum ya fuskanci wannan karatun ba zai tafi gurin kowa ba. To amma su yan bidiya, maimakon a tura ka gurin Allah direct, sai a ce a'a, wai sai dai ka je gurin shehu, sai dai ka tsaya gurin shehu, daga nan kuma a ce ka kawo rago. Dama target ɗin kenan, ko a ce ka kawo kaza. Kaga shehu ya an kwana biyu gidansa ba ya farfesu ba. Allah ya rufa asiri. Da haka dai waɗannan nau'uka ne na ibada, roƙo, neman agaji, dogaro, ba a yin su wa kowa sai Allah. Idan mutum ya fahimci wannan, to ya fahimci rabin darasinmu da za mu yi yau. Ka fahimci ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a dogaro da kowa sai Allah, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman tsari a gurin kowa sai Allah. Shi ma wannan nau'i ne na ibada, al-isti'aza. Da yammaci kai azkar ɗinka, ba abin da zai same ka. Da safe kai azkar ɗinka, ba abin da zai same ka. Ka zo kwanta kai, ba abin da zai same ka. Ba sai ka ɗora laya ba. Laya wannan ɓata lokaci ne, aikin banza ne. Manzo Allah ce duk wanda ya gare waye gare ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, in ka faɗa su uku, ba abin da zai cutar da kai a wannan rana. Haka nan kai faɗa da yammaci har ka waye gari, ba abin da zai cutar da kai. Da Allah wanda ya san wannan zai nemi wata laya? Kai ga automatic laya daga Ubangiji kai tsaye direct. Haka nan ka zo kwanciya ka karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har ƙarshe. Manzo Allah ce shedan ba zai kusanci wannan shimfiɗan ba. Idan gidanka ne ka shiga kai addu'a ka ce bismillahi, ba shedanin da ya sai buɗe wannan ƙofa. Idan mutum ya fahimci wannan karatun zai ɗauko laya ko wani abu ya kulla, kaga ba zai abin nan ba. Na'am, da farko idan muna so mu san waye boka, dan da yawa ba a san su ba. Kuma yanzu zai wahala ka je anguwa ka ga ba boka. Wani za a gan shi ana ce ai malam malam da ɗan rawanin sa, ashe arne ne. Wala ashe arne ne. Da ɗan me yake da suna ɗan da ɗan tiransa da buzu, ana ce za mu je gurin malam mana istihara, alhalin bakin arne ne. Da shari'a musulunci da sara kanshi za a yi. To zai yi wahala ka shiga anguwa yanzu baka samu irin wannan ba, amma ba a san su ba. To kaga ai ya kamata a ce mu dan ba da sifofi ire-iren wa'annan wanda suka fake a cikin anguwanninmu, musamman mata suna ruɗuwa da su, ana suwa da sunan istihara, ce bari mu je malami mana istihara. Alhali ta istihara ma kuma ai mutum shi yake wa kanshi, ba wani ba ne yake maka. Me istihara? Shine neman zaɓin Ubangiji. Wani abu ne zaka yi a rayuwa ya shiga maka duhu, baka san me haƙiƙanin sa ba. To shikenan sai kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka nemi zaɓin Ubangiji. In alkhairi ne ya tabbatar maka, in ba alkhairi ba ne kuma ya canja maka da wanda yafi alkhairi. To amma ya kaji annabi akan cewa za a je gurin malam istihara. Kusa yanzu wani babban abin tsoron shine akwai su wannan bokayen haddin lale suke da shi. Mace tana zaune a gidanta, wata za ta yi sallama da lullubinta da hijabinta, ka mutuniyar arziki, tana ganin za a ce lallai akwai kina bukatan taimako, za a taimaka miki dan na ga alamun kina bukatan taimako. Kuma yanzu dama ba gidan da za a shiga da ba bukatan taimako, ko ba haka wani?
A irin da muke zaune nan, bayan da ba bukatan taimako, ba gidan da ba su da matsaloli irin nasu. To wannan ire-iren matan shaidanu ne, dillalan bokaye. Haka nan social media za ka ga wani ma wani na ban labari wani shafin wai Adda'u Waddawa. Ina ji malam kai ne ko a WhatsApp, Adda'u Waddawa, kaga cuta da magani. Kai za ka ɗauka wani guri ne wanda ake ba da maganin malaria, alhalin wato tsafi ake abin nan. Dole sai mun kula, musamman WhatsApp, musamman Facebook, wa'annan guda biyun, TikTok. Wallahi yanzu shahararrun bokaye ne a wannan gurin. Yanzu ba bokayen da suke zama a jeji ka gansu dukun dukun, a yanzu za ka gan shi tas da gizinan shi, wallahi alhalin bakin arne ne, batarwa yake yi. Allah kare mu daga sharrin su. Za mu ɗan yi bayani a takaicen takaitawa me ake nufi da sihiri. Dan sihiri, boka wato babba aiki shine mene? Sihiri. Ba za mu gane waye boka ba sai mun san meye ma sihirin kansa. Sannan idan mun san sihiri, shin wannan sihirin yana nan, yana da hakikansa, yana nan? Da akwai wanda a cikin yan bid'a sun musanta, suka ce ba wani zancen ma sihiri, kamar Mu'tazila suna ga ba wani zancen sihiri. To za mu tattauna shin wannan sihirin yana nan da yana nan hakikansa. Sannan bayan nan za mu kawo sifofin boka. Duk wanda gan shi da wa'annan sifofin a cikin anguwa, wallahi boka ne. Za mu kawo sifofin kusan 10. Sannan mu kawo hukuncin shi kanshi, wato zuwa gurin boka, sannan kuma hukuncin warware sihiri da sihiri. Shin ya halatta an yi wa mutum sihiri a kai shi gurin boka a warware masa wannan sihirin? Shi ma na cikin manya-manyan kurakuran da muke faɗawa. Wata aljanu za su shiga jikinta ko an mata sihiri, sai kawai a je a samu wani sai ya ce to ai yanzu a kulle ta a ɗaki ta yi wata guda a zaune a ciki kar ta fito. Ko kuma misali ya ce ai ba za su fita ba, ba za a warware wannan sihirin ba sai an yanka bakan kaza ko bakin bunsuru, sai an yi sadaka da nono, kuma ya ga an yi. To wannan ma wato tsari ne na bokanci, kafirci ne. Ina fata an gane. Da farko, me ake nufi da wato as-sihiru? Idan an ce as-sihiru, wato a yaren Larabci, wato yana yawo ne akan wato ma'anoni, wato ma'ana guda ɗaya, shine sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairi. Wannan shine ma'anan as-sihiru fil lugha, ma'anan wato tsafi ko sihiri. Wato a lugar Larabci, a harshen Larabawa, idan suka ce as-sihir shine sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairi, shine juya wani abu daga haƙiƙaninsa zuwa waninsa. Abu ne ga yin da yake a haƙiƙa, sai a juya maka zuwa waninsa. Misali fari ne, sai a nuna maka shi a matsayin baki. Misali kyakkyawa ne, ya nuna maka shi a matsayin mene? Mummuna. Misali mai ƙanshi ne, sai a nuna maka a matsayin mai wari. Shine ma'anan as-sihru fil lugha. Kaga yana da alaka da ma'anansa wato a shari'ance kenan. Domin boka yanzu idan yana so, daga cikin ire-iren tsafi da suke akwai attiwala, wato sihiri na bi ta zaizai wanda ake na haɗa soyayya. Boka idan ya yi tsafinsa ta hanyar amfani da aljaninsa, zai iya wato sawwara wato wata wanda asali shi idan da a haƙiƙaninsa ne, wato yana nan a cikin lafiyarsa, ba zai je yana son ta ba. Amma ta sanadiyar wannan sihirin sai ya ƙayata masa ita, sai ji dole yana son ta. A ta sanadiyar ita ma zai rabuwa da kowa a duniyan nan, zai rabuwa da mahaifiyarsa, in ma yana da wata mata zai zo ya kore ta. A wannan wato ma'anan shi ya abin nan. Shi yasa cikin faɗa Allah subhanahu wataala ya ce fa anna tusharun, Suratul Mu'minun ayata wato 89, ai tusrafuna, wato ta ina ake karkatar da ku. Kaga wa anna tusharuna ai tusrafuna. Sannan manzo Allah ya cewa inna minal bayani la sihra. Manzo Allah ya cewa lalle a cikin zance akwai sihiri. Wato akwai wanda zai zauna zallan surutu zai maka, amma sai ya canja tunaninka. Kamar inda boka zai zo ya yi kurumboto ya canja maka tunani, to zallan kawai bayani zai maka, musamman mutum ya kware da munafurci. Munafukai sun fi wannan usulubi. Allah ce wa in yaqulu tasma'a li qawlihi. Allah ce idan munafiki ya zo yana magana sai ka saurare shi. Sau nawa za su fita da annabin Allah su zo su masa zaƙin baki, annabi ya yarda da su, ƙarshe sai Allah ya sauko da ya tona asirin su. Da haka wato ba za ka ce a cikin magana wato akwai sihiri. Ɗaya daga cikin malaman lugha, Imam al-Azhari, ya ce wa asalu sihiri sarfu shay'an haqiqati ila ghairi, kamar yadda da dai muka faɗa. Sannan Imam al-Fara shi ma wato yake faɗa cikin faɗin Allah fa anna tusharun, ya ce ai tusrafun, kamar yadda wato muka yi bayani. Da haka a takaicen takaitawa, ma'anan sihiri a yaren Larabawa Mu gane, ba wai a gurin malamai ba, a yaran su, asalin yaran su in ka ɗauka, idan sun ce as-sihiru shine sarfu shay'i an haqiqati ila ghairi, shine wato juya wani abu daga haƙiƙaninsa zuwa wato wurinsa. To abin da ya shafi ta'arifin wato sihiri kuma a shari'ance a gurin malamai, nan kuma malamai sun yi ta kai kawo akan ta'arifinsa. Kusan kowa kan iya ƙoƙarinsa, saboda da nau'uka da ake da su na sihiri kala-kala. Akwai sihiri masu yawa, akwai sihirin boka ya raba misali tsakanin mace da miji, akwai wannan nau'in sihirin. Akwai sihirin wato haɗa soyayya, akwai sihirin mutum kawai a sa maka gaba tsakanin abokanai, a sa suna cikin juna. To sanadiyar kasuwan nau'ukan sihirin sai zanto malamai maganar su ta gagara haɗuwa guri ɗaya akan mene, akan ta'arifin sihir. Amma dai daga cikin tarifai, definition masu kyau da aka samu na sihiri, akwai definition na Ibn Qudama a cikin littafin shi Al-Kafi. Yana da littafi Al-Kafi, juz'i 4 ne. Yake cewa huwa azaimun wa ruqa wa uqadun tu'athiru fil qulubi wal abdani fayamridu wa yaqtulu wa yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Yace ma'anan wato sihiri, yake cewa azaim, wato wasu abubuwa ne wanda ake karanta su kamar na layu ake hada su, wa ruqa, da wani irin ruqiyya da ake yi da aljanu, wato wasu maganganu wanda ba a iya fahimtar su. Zaka ji boka yana da wasu irin maganganu wanda ba a iya fahimtar ma me yake ba. Zaka ji magana ne ba da larabci ake yin maganan ba, da wani yare ne, yare irin na aljanu. Duk wani boka zaka same shi da ire-iren wa'annan, irin su yadan da ma'ilu ya irin wa'annan. To sunan, wato sunan naki ne mene na sarakunan aljanu, ina ba ta an gane. Wa uqud ko kuma wa iqad, wa uqad, wato da wasu kullulluka, wato ta hanyar da za a haɗa sunan wani da wani, a rubuta da wani nau'in tawada, a yi wani hatimi a sa wannan sunan nakin, kai ma wannan da jini za a rubuta, sannan a ɗaɗɗaure su a sa zare, layu kenan. Mana ce tu'athiru fil qulubi wal abdan, wanda su ire-iren waɗannan wato abubuwan da ake na wannan ruqiyya da ake da ta hanyar kiran sunan sarakunan aljanu, ko wannan layin da ake yin su, ko kuma wannan hatimi da ake yin su, malike cewa tu'athiru fil qulub, wanda sukan tasiri a zuciyan wanda aka masa, sai ya zamanto yana son abu sai a sa masa kinsa. Misali uba da yaya, kawai sai a zo a raba su, sai a raba tsakanin uba da a sa shi yana kin yayansa kullum, wato yana cikin cin mutuncin su ko da makamanci haka. Wal abdan, ko kuma jukkuna, ya zamanto mutum an masa sihirin, wato an yayi tasiri a jikinsa ta hanyar misali hannunsa ya shanye ko kafansa ya shanye ko na abu wato makamancin haka. Yace fayamridu, wannan shi sihirin sai ya sanya rashin lafiya, wa yaqtul, wani sa'in ma kaga ya kashe. Akwai lokacin da aka yi sihiri wa mutum amma kashe shi. Wa yufarriqu bainal mar'i wa zawji, ko kuma ya zamanto wato ya raba tsakanin mace da miji. Wanda wannan shine tarifin da Ibnu Qudama ya a cikin littafin sa Al-Kafi, juz'i na 4, shafi na 164. Sai Ibnu al-Arabi al-Maliki, wannan musulmi ne. Akwai dai Ibnu Arabi, wannan arne ne. Yawa, akwai bambanci tsakanin sunansu. Wannan Ibnul Arabi, al-Arabi akwai alif da lamun, wannan shine musulmin, shine ba malike mai littafin Tafsiru Ayatul Ahkam. Amma akwai Ibnu Arabi wanda wannan shi arne ne. Malaman musulunci da dama sun tabbatar da shi kafiri ne, domin manganinsa na zindiƙanci da arnanci sun yawaita, ba sufe ne. Ya zo ce ai in ana neman shugaban masu tauhidi ma shine Fir'auna. Kaga duk wanda tabargazar shi kai haka, ai lamarin sa yayi nisa. Yace in ana neman shugaban masu tauhidi, ya ce to shine Fir'auna. Me yasa? Da ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Yace ai dama sauran mutane duk alloli ne, to kuma shine shugaba a gari. Da haka ya zo ce ni ne ubangijin kuma ɗaukaki, eh mana shi ga Ubangiji, ga allantakan, ga kuma mene, ga sarauta. Yace da haka shine shugaban wanda suka fi kowa abin nan. To nan kafiri ne, amma shi wannan Ibnul Arabi al-Maliki, wannan shi musulmi ne. To yake faɗa, wato shi bai ya ce bi annahu kalamun mu'allaf, ya ce shi sihiri wani magana ne wanda ake haɗa shi, yu'azzamu fihi ghairullahi ta'ala, wanda ake girmama wani Allah cikin wannan magana. Sarakunan aljanu ne za a ringa yabonsu, ana ambatansu, ana kambama su, ana girmama su sama da Ubangiji. Duk wani boka yana da wannan, dan abu ne wanda kamar yadda muka sha maimaita, abu ne wanda yana rubuce a littafi.
Kutubul asrar. In ka je yan bid'a sun ce maka wannan kutubul asrar ne, wato littafin koyon tsafi ko littafin koyon bokanci. Kuma duk wani malamin bid'a, wallahi in ka tara su kashi 100, a cikin 100 kashi 99 wallahi suna bokanci. 99 suna bokanci. Shi yasa za ga mutum shi ba shago yake da shi ba, ba wani kamfani yake da shi ba, sai ga ta gina manyan moto, yana gina gidaje da manyan motoci. Wani ma ga har alfahari yake, ni ba wanda kaza kaza da kaza na nake gina kaza. Alhalin ba da shago a kasuwa, ba ma'aikacin wani shahararren gwamnati ci ba ne. To in bidiya 99 suna wannan. To haka nan idan kana karatu a gurin su, yanzu malamin bidiya idan yana da ɗalibai guda 10, to yakan kalle su duka sai ga wafi biyayya. In ya ga mutum ya fi biyayya, ya fi ɗan kawo sadaka, ya fi zakakuranci, to sai ya ja shi gefe yana koya masa sihiri. Wala akwai wani mutumi na da ya gaya min haka, ya ce wala akwai malamin sa da ya fara koya masa sihiri saboda da irin biyayyansa da san zuwa gurin darasin malamin, ce sai da ya fara koya masa sihiri. Akwai wasu littafai da yadda ake fara karatu alif bawun, shi ma daga alif bawun ɗinsa har kai sa bakara na sihiri, har mutum ya zama bakin arnan boka, daga ƙasa ake farawa. Da haka yake cewa wasu maganganu ne wanda ake girmama wani Allah. Wa tunsabu ilayhi fihi al-maqadir wal kainat. Yake cewa sannan ana jinginawa zuwa ga shi waɗannan kalmomi ko ga wannan shi sihirin, wato abin da ya shafi kaddarori da kuma abubuwan da suke faruwa. To kaga wannan wato ita ma hanya ce wato ta sihiri. Dama shi boka kulla alaka ne tsakanin boka da aljanu da shaidanu. Su shaidanu duk abin da ɗan adam yake nema za su masa. Tunda su a innahum yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Suna ganin mu, ba ma ganin su. Sannan aljanu suna tafiya a iska, yinda iska take tafiya haka suke tafiya a iska. To wannan daman da suke da shi sai zamanto da shi suke amfani gurin aiki wa mene? Wa bokaye. Shi kuma boka wato zai ringa musu biyayya. Za su ce wa boka misali, mun yadda za ka ringa sallah amma ta yamma. Kaga sallah da za a yi ta yamma ba wa Allah yake yi ba, ana yi ne wa wani shugaban sarkin aljanu. Ko wace mun yadda ka ringa sallan ka ta gabar amma ba alwala. Kaga dai an ɗaga shi abin nan. In kuma mutum ya cika ya zama cikakken arni abokancin, to Allah za su sa sai yana zagin Alkur'ani, yana zagin Allah, yana zagin annabawan Allah. To wannan shine cikakken boka. Shine zaka ji ana cewa ai wani aikinsa kamar yankan wuka. Duk wanda ka ji an faɗa haka, to arnancinsa ya wuce iyaka a cikin bokaye. Zaka samu yakan iya taka Alkur'ani ko yakan iya kwanciya akan Alkur'ani. Da haka wato wannan shine a takaicen takaitawa. Da haka da duka idan muka haɗa ta'arifat na su wa'annan malaman, wato za mu ga ya haɗa mana da wato wasu layu da wasu hatimi da wasu ruqiyya da ake faɗa da maganganun aljanu, wato da kuma abin da ya shafi wani zance da ake girmama wani Allah wanda ake nisabta shi zuwa ga kaddarori, wato da makamantan wa'annan. Wato wannan shine wato sihiri. Kenan idan kana so ka san boka, shine wanda ya haɗa waɗannan abubuwa. Misali, yakan yi hatimi, kaga a cikin takarda an rubuta babban hatimi, a sa sunan mutum, a rubuta sunan mutum. Idan na haɗa aure ne, a sa sunan mata, a sa sunan mace, a sa sunan mace, wato namiji. Ko kuma ga mene yana yin layu, wannan layu wani sa'in a ce sai an nemo fatan kaza, sai an nemo fatan mujiya, sai an nemo fatan kaza a haɗa ta. Wata da jini ake rubuta, wata da jinin al'ada ake rubuta ta. Sai an haɗo ire-iren waɗannan abubuwa. Haka nan za ka samu boka da maganganu wato na kafirci, na roƙon wani wanda ba Allah ba, ni neman agajin wani wato wanda ba Allah ba. To shin wannan sihirin akwai shi, yana faruwa? Kamar yadda muka faɗa ce, muka ce an samu wasu daga cikin yan bid'a, musamman Mu'tazila, suna ga ba wani zancen sihiri, sihiri ba wani abin da ke abin nan, har ma sun musanta sihirin da aka yi wa annabin Allah, wanda za mu zo mu yi bayani a gaba. Lallai Alkur'ani ya nuna mana wato akwai sihiri, kuma sihiri wato yana aukuwa, amma duk wani abin da ke aukuwa daga wannan sihirin da izinin Allah ne. Idan aka zo aka yi sihirin a raba mata da miji, in suka rabu, wato da izinin Allah ne. Haka nan in aka sa wani gaba, wannan abin ya faru ne da izinin Allah. Aya ta farko Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Jazakallahu khairan. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin. Wato su Yahudawa sun bi abin da shaidanu suke karantowa, suke faɗa, ala mulki Sulaiman, akan mulkin Annabi Sulaiman. Me shaidanu suke faɗa akan mulkin Annabi Sulaiman? Wato suna yaɗawa akan cewa Annabi Sulaiman boka ne. Da boka ne ya mulki duniya, da bokanci ne ya mulke su. Kun san Annabi Suleiman Allah ya ba shi wani mulki na bankaye wanda ba a samu wani sarki kamar shi ba. Annabi Suleiman shi a cikin mulkinsa akwai wato tsuntsaye, a cikin mulkinsa akwai aljanu. Allah ce wa shayatin kulla banna'in wa ghawwas. Duk wani ƙwararren magini a cikin aljanu ko wanda zai nutse ƙasan teku ya ɗebo diamond da gold, duk suna ƙarƙashin Annabi Suleiman. Aiki suke masa babu kakkautawa. To a lokacin Annabi Suleiman da Allah ya masa rasuwa, ba su ma san ya rasu ba, kowa yana ta aiki. Duk yin da ya sa su, in gine-gine ne, in menene, kowa yana ta aikinsa. To wasu Annabi Suleiman ya rasu ba har sai da wato gara ta zo ta cinye sandan Annabi Suleiman. Wato yana tsaye gara ta cinye sandan sai ya faɗi. To a nan suka gane mene ya mutu. To a nan lokacin sai suka ɗauko wasu layu da abubuwan ƙurumboto suka sa a ƙarƙashin kujera Annabi Suleiman. Sai suka fito da suna cewa ashe ga abin da ya mulke mu da shi yana yaɗawa. To Yahudawa sai suka riƙi wannan abin da su aljanu suke yaɗawa. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai zama kafiri ba. Domin sihiri kafirci ne. Boka kafiri ne. Za ka ma kafara Sulaiman. In ji Malam Kabir Gombe ya ce aka kira shi da sunansa ne yanka. Maimakon a ce wa ma sahara Sulaiman. Yace da yake boka shi bakin arne ne, sai aka ce wa ma kafara Sulaiman. Eh, wa ma kafara Sulaiman. Allah ya ce Annabi Sulaiman ba kafiri ba ne, wato ba boka ba ne. Walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Allah ce sai dai su shedanu su ne suka kafirta, wato suna sanar da mutane wato sihiri. Kaga wannan ayan ta nuna mana mene? Akwai sihiri. Wato yana nan hakikanin sa. Haka nan kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ita ma ta nuna mana wato akwai sihiri. Wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin ta cikakkiya a suratul A'raf da suratul Yunus da suratul Taha da suratul Shu'ara tsakaninsa da wato bokayen Fir'auna. Qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Allah ce falamma alqaw saharu.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Je Allah ce falamma alqaw, a lokacin da suka jefa sandunan su da igiyoyinsu, Allah ce saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idanuwan mutane. Asali sanduna ne da igiyoyi, amma kawai sai ya nuna idan mutane ne macizai ne suna zazzagawa. A yanzu akwai ire-iren wannan. Kaga mutum ya zo an zagaye shi, su ma wannan suna cikin nau'in bokaye. Kaga mutum ya zo ya jefa wani igiyansa haka ta zama maciji, ko kuma ya ɗauko jakansa yana cewa zai haɗa ta faɗa da mutane, ya sa mutum huɗu suna kokowa da jakansa, duk bokaye ne. Ko kuma ya ɗauki kusa doguwa ga ya sa a cikin hancinsa, ka ɗauka da gaske ne ka je ka kwatanta, alalama bayan kunnen sai ya sakale ta, kawai a ido ne ya nuna maka abin. Yan damfara kenan, yan rufe ido. Da haka Allah ce saru ayan nan wastarhabu, suka razana mutane. Ka kenan akwai sihiri. Allah ce wa ja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri mai girma. Kaga lallai akwai mene? Akwai sihiri. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asirun hadha wala yuflihu as-sahir. Annabi Musa yake cewa wato kuna faɗa ga gaskiya a lokacin da ta zo muku, asihirun hadha, kuna cewa ai wannan wato bokanci ne. Sai ce wala yuflihu as-sahirun, alhalin su bokaye ba sa rabota. Ka kenan wannan nuna mene? Akwai bokanci. Sannan fana Allah subhanahu wataala fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Da haka ire-iren wannan kissan Annabi Musa da wa'annan boka ya nuna mene? Wato sihiri. Kai shi ma fa Annabi Musa sihirin ya kama shi. Dan yan bidiya suna ce an ce an yi Annabi Muhammadu sihiri, an ci mutuncinsa, kaza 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 kaza. To Annabi Musa ma sihiri ya kama shi. Domin lokacin da suka jefa waɗannan sandunan sun da igiyoyin, Annabi Musa ya firgita.
Qulna la takhaf innaka antal a'la. Sai muka ce masa kar ka ji tsoro. Ashe sihirin ya kama shi. Shi la takhaf innaka, kai ne maɗaukaki, kai zaka ci nasara. Zaka annabin Allah an masa sihiri kamar da bayani zai zo a gaba. Za mu dan yi bayani da bayanin da malamai suka yi a gurguje. Wanda ita wannan kalma wato ta sihiri da mushtaqat nata sun zo a Qur'ani har wurare 60. Kaga kenan abin da Allah zai ambata har wurare 60 a Qur'ani mai girma, kai ka san gaskiya ne, babu ƙarya a cikin sa. Ina fata an gane. Da haka wato Qur'ani ya tabbatar mana lallai akwai wato sihiri. Wa min sharrin nafasat fil uqad, duk yana bayani akan mata masu sihiri. Ina fata an gane. Sannan haka nan kissan annabin Allah wanda Bukhari ya fitar da shi, hadisin Aisha, wani bai Yahude mai suna Labid bin al-A'sam ya yi sihiri wa annabin Allah ta hanyar sa a karyo masa wato kum ɗin annabin Allah, da wannan ya harhaɗa ya masa sihiri. A lokacin annabin Allah wannan sihirin ya kama shi, amma malamai suka ce duk abin da ya shafi isar da sako, wato sihirin bai masa tasiri ba. Ma'ana duk aka masa inda aka masa aka ke isarwa, amma abin da ya shafi mu'amalansa da matansa a cikin gida, a nan ne sihirin ya masa tasiri. Sai ya kamar ya shiga gurin matansa wance, alhalin ko bai shiga ba. Sai ya kamar bai shiga gurin wance ba, alhalin kuma ya shiga. To a mu'amalansa ta yau da kullun na gida da matan shi, wannan ya masa tasiri, amma a mu'amalansa wato na isar da wahayi, wannan sihirin bai taɓa ba. Da haka ba aibu ba ne, ba kaskanci ba ne dan an ce ba cin mutunci ne ba dan an ce a masa sihiri ya kama shi. Bal ma an yi hakan ne sabiya da shi ne mai isar da wannan saƙon. Da sihirin aka masa, ai annabin Allah an sauko masa da mene? Magani. Mu ma kuma ta sanadiyan wannan mene mun amfana da wannan magani. Shine waɗannan wato ma'udat, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Wannan surar annabin Allah ya karanta ya warware wannan wato sihiri da Allah subhanahu wa ta'ala, sihiri da wannan Yahudayan masa. Ina fata an gane. Na'am. Sannan ga kuma hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa istanibu sab'a al-mubiqat, kun yasanci ababe guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Daga cikin manzo Allah ambaci mene? As-sihir. Ka kenan akwai mene? Akwai sihir. Sannan haka na hadisin da Bukhari da Muslim ke fitowa, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, ana zai ce man tasabbaha sab'a tamratin adwatan lam yadurru dhalika summun wala sihir. Annabi Allah yake cewa duk wanda ya wayi gari ya ci dabino guda bakwai ajuwa. An san ajuwa? Akwai wanda ya san dabino ajuwa? Eh, wani nau'in dabino ne wanda ake samun shi a Madina, za ku gan shi baki. Manzo Allah ce duk wanda ya ci guda bakwai da safe, a wannan ranar sihiri ba zai yi tasiri a kan shi ba, sannan wani guba ba zai tasiri a kan shi ba. Da za a kaddara sa mutum guba a abinci ko abin sha, to ba zai tasiri a kan shi ba. Haka nan da za a masa sihiri ba zai tasiri a kan shi ba. Duk da wasu malamai suke cewa ba wai zallan ajuwa din ba ne, haka nan sauran dabino shi ma. Idan da mutum zai wayi gari ya ci dabino guda bakwai, to ranan ba wani sihiri ko na abin nan. Kaga nan da dai hanyoyin da shari'a ta koyar da kai wanda za ka kare kanka. Idan baka samu wannan ba, to shikenan, da ba ga waɗannan addu'o'in. Kada ka yarda kullu yaumin ka tashi baka yi wannan azkar ɗin ba. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne, musamman a wannan lokacin, wai ka wayi gari ba azkar, ka yi yammaci ba azkar, ka zo kwantawa ba azkar, wallahi ba ƙaramin ka cikin bala'i kake ba. Amma inda musibu suka yi yawa, inda mugaye suka yi yawa, nan maganin su kenan azkar. In kana da bindiga a gidanka, ba za ta wadatar da kai ba. In kana da wasu wukake ko wani dan makami, eh, dama wannan dole ka ajiye a gidanka. Eh, don manzo Allah wato ya nuna cewa idan mutum ya zo gidanka, ko kuma wanda ya kare, wanda ya mutu gurin kare iyalansa, manzo Allah ya ce fa huwa shahidin, yayin shahada. Amma za ga abun bakin ciki, wasu mutum uku sun shiga anguwa, ko mutum biyar ko 10, amma kaga sai shiga nan gidan su fita, su shiga nan gidan su fita, su shiga. Tana da mutane zuciya kowa ya mutu. Tsoron da muke kuma shi kai mu ga mene? Ga halaka. Amma yanzu Allah kal a ce nan anguwan, ko kuma misali a ce wata anguwa da ke da mutum 50, a ce kowa alal akalla a gidansa yana da yar addansa ko gora, ire-iren wannan iskan matasan su shiga, ai kiran jihadi, dan jihadi ne, a kira jihadi cikin dare ne kowa ya fito. Wala haka so biyu ba za su ƙara shigo anguwanku ba. To amma sun ga su shiga nan gidan su ƙwace wayoyi, su wani sa'in ma su yi lalata da matan gidan saboda da walakanci. Da haka wato wa'annan azkar kar mu yi wasa da su. Wa'annan dalilan da wasu su wato suke nuna wato lallai akwai mene? Akwai sihiri.
Sannan haka nan su dilalan ayoyi wa ma yu'allimani min ahadin, duka da wannan ayoyin da suke cikin Suratul Baqara, wato suke nuna mana mene? Wato akwai shi sihiri. Sannan ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wanda ya je gurin boka ko dan duba ya gazgata shi cikin abin da ya faɗa, to hakika ya kafirce wa abin da aka sakarwa Annabi Muhammadu, ya kafirce a Qur'ani. Mutum ya je gurin wani boka ya tambaye shi akan wani abu, ya gazgata shi akan abin da ya faɗa, to mutum ya kafirce wa abin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato da shi. Sannan ga kuma hadisin da annabin Allah yake cewa wato duk wanda ya je gurin boka, to sallolin shi na kwana 40 ba za a karɓa ba. Kaga ya nuna maka lalle akwai sihiri kuma akwai abin nan. Ina fata an gane. To abu na gaba, me hukuncin wato zuwa gurin boka ko ɗan duba? Haramun ne. Ka san mutum boka ne, kuna da wata buƙata ta rashin lafiya ko kana da wata damuwa, ka san boka ne, ka je gurinsa, to kafirci ne haka. Yana cire mutum a cikin mene? Addinin musulunci. Ya hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ɗaya daga cikin mata annabi take cewa, annabin Allah yake cewa man ata arrafan fasalahu lam tuqbal lahu salatun 40 layla. Duk wanda ya je gurin dan duba, irin wanda ake cewa musu malamai da ɗan rawani da ɗan kasan shi a gaba akan buzu, to boka ne shi ma, shahararren boka ne. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya je gurin sallan shi na kwana 40 ba za a karɓa ba. In ka ƙi yin sallan ka zama kafiri, in kuma ba kai ba za a karɓa, in kuma kai ba za a karɓa ba. Ina fata an gane. Na'am. Sannan kuma da hadisin da man ata kahinan aw arrafa saddaqu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala wato Muhammadin. Sannan wato hadisin da Muslim ya fitar daga Muawiyah bin al-Hakam yake cewa qultu ya Rasulullah inni hadithu ahadin bi jahiliya. Yace ya Rasulullah, wato ni mutum ne wanda ina sabon barin jahiliya, wato ban jima da shigowa cikin addinin musulunci ba. Wa qad jaa Allahu bil Islam, Allah kuma ya zo da musulunci. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhana, a cikin mu fa akwai mazaje da suke zuwa gurin bokaye. Qala fala ta'ti, annabi Allah ya ce a kar ku je gurin su, wato ku koma gurin Allah. Duk abin da ka ji zaka roka a gurin boka, to Allah yana da ninkin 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 sa. Ina fata an gane. Sannan haka nan annabin Allah kamar yadda zuwa cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisin Jabir bin Abdullah, su'ila Rasul sama anin nusra, an tambayi annabin Allah akan an-nusra, qala hiya min amali shayatin. Ma yake daga cikin aikin shaytanu ne. Me an-nusra? Shine warware sihiri da sihiri. Wata a mata sihiri ko na a masa sihiri, sai a kai shi gurin boka ko mai sihiri ya warware masa wannan sihirin, to haramun ne, aiki ne daga cikin ayyukan shaytanu. Da haka dai wato daga cikin abubuwan da suke riddar da mutum su sa ya bar musulunci shine zuwa gurin boka ko dan duba. Ka sai mun bi a hankali kenan. Yau musamman mata kusan zuwa gurin boka normal ne a wurin su. Wata inda za a hana mijinta nan kishiya ta yadda koma me ne ta in ma za ta tafi wutan jahannama a can lahira, to ita dai ta tafi, amma dai a nan duniya bukatunta su biya. Haka ne yan siyasa mu, shi in dai zai ci wannan zaɓen, to duk abin da Allah zai masa ya masa a can lahira. Ka san kana neman mara hankali, wato su ne irin manya-manyan 'yan siyasan mu wanda neman mulki ya rufe idonsu. Shi ji yake yi duk abin da zai faru ya faru a can lahira, tunda bai san lahiran ba. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya. Yanzu ba mutum ne dan siyasa zai yi sata, zai yi sata kamar na bala'i. To in baya kan mulki ta yi misali in an kama shi za a ta ɗan tatsan abin da ya sassata, zai ɗan iya ragewa. To sai ya ta ƙoƙari ya ta neman mulki, wai sabila da wannan mulkin zai zama masa kariya, ba za a tatsa wannan kuɗin ba. Wai ya yadda ya mutu ko ma me Allah ya da shi. Shi ya yadda inda ya je ta lahiran ko ma me Allah ya da shi. Kaga rashin fahimtar Ubangiji ne. Idan mutum ya saci misali biliyan 100, sai aka kama shi aka tatsa 50, ya tafi gaban Allah da 50, ai an rage masa aiki. Sai misalin shekara tiriliyan 2 zai a wutan jahannama, kaga tiriliyan 1 ya fita. Eh mana, tunda shi satan dukiya abin nan ba gafara. Allah ji kan Sheikh Jafar, ya ce ka sauke Qur'ani ka hada da Zabura da Injila, ya ce neman gafarar dukiya, ya ce wallahi sai ka biya. To amma yanzu wani abun gwanewa ne ma. Yanzu su wa'annan barayin ma yanzu su ake girmamawa. Yanzu daga mutum ya gama sace-sacen sai da ganin shi a ba sarautar gargajiya.
Eh, kaji wata sarautar ma ta hauka, an naɗa masa rawani tunda an san zai ba da kuɗi, ana girmama shi. Allah ya kare mu. Da haka dai wato zuwa gurin boka kafirci. Da haka dole mu nutsu sosai. Matanka ka san da wasu mata take mu'amala, su waye masu shigowa. Akwai wanda shi gidansa bai ma san su waye suke shigowa ba, kan shi kuma gidan shi a buɗe suke, kowa za ta shigo gidan. To wallahi wanda za a mai da matanka mushrika kai baka sani ba. Kana ta ƙoƙari, kai kana ƙoƙarin ka bauta wa Allah shi kadai, ka gina akan tauhidi, amma gidanka an je mene, an abin nan ɗinka. Dole misali ko da yaushe, ko bayan ka fita ne, ka ringa bibiyan me yake abin nan. Ba wai ba zafi ba ne cikin gida. Allah da ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku game da wuta. Nan kuma an ce ka zamo dan bala'i a cikin gidanka ba, ba haka ake nufi ba. Amma dai matanka ka sa mata ido, ka ga da wasu mata take mu'amala. Daga ka fahimci matan da take mu'amala, misali mazajen su yan bid'a ne ko wani abu makamanta, ko kuma baka gane lamarin su ba, to ka raba su. Na'am, daga cikin alamu da ake gane boka, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da yawan boka da yawa, kamar yadda na faɗa, cikin unguwanni ba a gane su. Wani za ka shi da ɗan carbin shi yana zuwa, kuna sallah ana taɗi. In wani ma yaro bai da lafiya ya ce bari a kawo masa rubutu. To a zata kawo mutanen kirki ne. To ga alamomi da ake gane boka. Daga cikin alamomin boka a unguwa ko a social media, a kai masa marar lafiya ko wani wanda ya kasance wata cuta tana damunsa. A wannan lokacin yas'alu almarid an ismihi wasmi ummi. Ana zuwa ya ce to wannan sunan mara lafiyan me sunansa da sunan mahaifiyansa? Misali wani ne yana fama da malaria ko typhoid misali, aka ce to ai bara a je gurin malam, ga malam anguwa, ana ga ko akwai sa dole zai yi bayarwa. Ana zuwa ko sai ce waye sunansa, waye sunan mahaifiyansa? To wallahi boka ne. Duk wanda ka je haka ana zuwa gurin sai ce me sunansa da sunan mahaifiya, wallahi boka ne. Ina ba ta an gane. Daga cikin alaman boka shine annahu ya'khudhu atharan min athari al-marid mithlu thawb. Wato shine daga an je gurinsa neman magani akan wata cuta, wato sai ce a kawo masa wani tufafi daga cikin tufafin wannan mara lafiya. Misali ya ce a kawo masa ɗan kwalin wannan yarinya mara lafiya, ko ya ce a kawo masa hulansa, ko a kawo masa singlet ɗinsa. To kai tsaye wannan arne ne, boka ne. Ina ba ta an gane. Na'am, haka nan a hayanan ya tsulubu haiwanan bi sifatin mu'ayyanatin liyadhbahahu wa la yadhkur isma Allah alayhi. Haka nan wani lokacin shi boka idan an je gurinsa da marar lafiya yakan nemi a kawo masa wata nau'in dabba. Misali ya ce a kawo bakan kaza ko bakin bunsuru ko farin zakara ko wani kaza ko farin rago wanda babu baki a jikinsa. To wannan shi ma kai tsaye arnan boka ne. Ina ba ta an gane. Haka nan wato rubuta falasin, kaga mutum ya nemi takarda yana rubuta wani hatimi, kaga an yi bismillah an mata wani rubutu an bubbuɗa, misali gurin mimun ɗin nan an buɗa shi, Allah gurin haɗin nan an yi ƙato da shi, an rubuta wasu abubuwa a ciki. To wannan ma boka ne. Duk wanda ga yana irin wannan rubuce-rubucen a unguwanku, wato boka ne. In ya shige kasa, akwai unguwannin da har wai limamin masallaci ne, kamar na a cikin anguwan Karofi na san wani wanda aka nuna mun aka ce boka ne kuma limami ne. Kaga masu bin shi sallah suna barin sallah su domin arne ne. In ka bi irin wannan daidai yake da ka bi fasto sallah. Kaga fasto mai sallah ba alamun sallah. Ina ba ta an gane. Haka nan wato karanta su waɗannan wato ire-iren waɗannan wato wasu kalmomi na tsaro na neman tsari wanda sunan aljanu ne da wani yare wanda ba a fahimtansa. Duk wanda ka je na irin waɗannan, wallahi boka ne. Ina ba ta an gane. Sannan haka nan wato ya umarci shi wannan marar lafiya, a je mutum bayi da lafiya, misali yarinya aljanu sun shiga jikinta ko na abu makamancin haka, wato sai ya ce a rufe ta a ɗaki, wannan ɗakin a kulle kan rana ta ringa shiga, ta zauna a cikin wannan ɗakin na tsawon lokaci. Ya ce misali sati 2 ko sati guda kar ya zama to tana kallon rana. Shi ma wannan boka ne. Ina ba ta an gane. Daga cikinsu alamu wato abin da shine a hayanan ya tsulubu min almaridi Allah ya massal ma, wato sukan nema daga shi wannan wato mara lafiya akan cewa kada ya shafi ruwa, kada ya taɓa ruwa kwata-kwata, sai a faɗi na tsawon lokaci. Mafi so da dama sukan faɗi mene? Kwana 40. A ce shi wannan mara lafiyan kar ya taɓa ruwa na tsawon kwana 40. Kaga an hana shi sallah, an hana shi wankan janaba. To dama kuma su abin da aljanu suke nema kenan. Ina fata an gane. Sannan wani sa'in, misali, shi wannan boka daga cikin alamunsa yakan iya ba da wani abu, wani kulli ko wasu takardu, ya nannaɗe su a cikin laya, ce a je guri kaza a busu ne. Shi ma wannan alama ce wato ta boka. Ina fata an gane. Sannan daga cikin alamun boka a anguwa ko a social media, misali a masa magana ce ai ga wani, wancan aljanu sun mata katutu, sun hana ta zaman gidan miji, ko kuma ana zuwa masa, kafin ma aka masa wannan bayani sai ce ai na san matsalar, wanda aljanu sun riga da sun gaya masa. Akwai fa labarin da aka to bani a wani gari da ya faru haka. Wala mashin ɗin shi aka sace. To shi kuma ya gagara dogaro da Allah, ya tafi gurin shi wannan bokan. Wannan bokan yake cewa ai wannan mashin ɗin da aka sace tana wuri kaza. Ya faɗi sunan wani makwabcinsa, ce tana cikin garejin shi a kulle. To shi ne yake tambaya, to ya zai yi aje a bincika? Ba asali mai da ya yi barin imaninsa. Wallahi gwara ka rasa mashin ɗin har abada akan ka mutu ka tafi wuta. Alhalin idan mutum ya haƙuri ya dogara da Allah, Allah zai cika masa canjin da ya tafi wannan. Da haka wato daga cikin alamunsu wato akwai wannan. Sannan daga cikin alamomin bokaye, sau da dama ba sa shiga cikin mutane. Za ga suna yawan keɓe kansu. Sai gan shi anguwa, duk wani taro da za a yi ba zai zo ba, yana ɗan gefe-gefe. Kai galibi ma boka yanzu in a cikin anguwa ne, in akwai mutane da yawa, to za ka samu gidan shi yana ɗan gefe. Amma fil galib ma sun fi zuwa anguwan da ba mutane da yawa, irin sabuwar anguwan nan, sai ɗan fake a gefe, ana zuwa da suna yana ba da istihara, alhalin ko bakin arni ne yana halakar da mutane. Da haka wato wannan alamunsu ne, wato zama nesa da cikin mutane, su koma ɗan gefe. Ina fata an gane. To wannan a takaicen takaitawa su ne kaɗan daga cikin sifofin wato bokaye. Kenan yanzu idan ka ga mutum yana da ɗaya daga cikin wa'annan sifofin a cikin anguwa, wala duk malittansa da ake gani ba ruwanka da shi. Kar wata matsalan ka ta abin nan ka je ka same shi, ko ka ce malam a samu addu'a, ko a babu magani, ko a bamu rubutu, kar ka yadda. Haka nan a social media, kamar yadda na faɗa, wanda wannan social media wata duniya ce yanzu ta bala'i da muka faɗa cikinta, wanda kaga Allah ya tsamo shi, wanda kaga ya samu kariya, kawai sai wanda Allah ya kare shi. Yasa dole yanzu mu yi taka tsantsan da social media. Yanzu ba wata barna da ake yin ta a duniyan nan ba wa kanta a social media, babu ita. A WhatsApp ne, a TikTok ne, a Facebook ne, Twitter ne, musamman ma wa'annan hukun, WhatsApp, TikTok, Facebook, wa'annan hukun yanzu bala'in da ke cikinsu ya wuce duk tunaninmu. Wala shi yasa matsayinka na mahaifi dole ka ringa duba wayan 'ya'yanka. Shi ma wannan amana ne. Yanzu za ga yaro fa, ƙaramin yaro, iya buga bugansa kawai zai sai babban waya, ko ba haka ba ne? Sai ya da ɓarnan da suke ci, iya wuya wato kawai sai waya. Yanzu ku duba matasanmu na TikTok ɗin nan, shi ya yadda ya yi duk inda zai trending ya watsa a duniya ya samu kuɗi, to ya yadda koma me yayi, ya kafirce ma Allah, ya yi magana ta shirka, ya yi magana ta batsa, ta lalata tarbiyya, ya abin nan, ya yadda ya abin nan. Yanzu fa irin wato sifofin da a da a arnan duniya muke gani, yanzu shine fa ake shigowa. Kaga mutum matashi, ubansa musulmi, mahaifiyansa musulma, ya tashi a society na musulmi, amma ka gan shi da kwaf ɗareren gilas da ƙaton wando, shi ma yanzu mawaƙi ne na duniya, ko shi ma yanzu yana cikin masu trending a duniya. Kuma yanzu mawaƙan mu fa da su suke koyi. Kaga mutum ƙasƙantacce amma ana koyi da shi. To gaskiya yanzu mahaifi wato wajibi ne ka ringa duba, in ma ka bar ‘'ya'yanka su riƙe babban waya, maza ko mata. Amma wala ni a shawarta na ma, idan mutum yana da ‘'ya'ya, wala kai ka bar su riƙe babban waya a irin wannan zamani, mazan su ko da matansu, mazan su da matansu.
Yanzu fa ta kama wato akan yi musanya fa, namiji ya tura al'auransa wa mace, ita ba ta turo masa. Akwai wata anguwa a cikin garin nan, an samu 'yan mata da suka tura tsaraicinsu wanda ya bayyana a duniya kusan gida 10 a cikin nan garin Bauchi. A wata anguwa a cikin nan garin Bauchi sun tura wa saurayi, shi kuma daga nan ya watsa shi a duniya. Akwai wanda ake ban labari ta sanadiyan wannan sai da wato mazajen suka yi zina da ita wanda ba a san adadin su ba. Kawai zai turo ya ce, to ga abin nan ɗinki an turo min, ko ki ban haɗin kai ko kuma in watsa a duniya. A cikin nan garin Bauchi ba, wallahi a cikin nan garin Bauchi aka ce wanda suka yi zina da ita Allah ne kawai san adadin su. Wasu ma daga wasu garurruka suka ringa zuwa. To wallahi dole mu zama tota ka tsantsan. Kana zaune ka ba wa yarka Android babban waya a hannunka, yanzu wai kaga saurayi ya zo kwabar ya ka kore shi, yanzu duk mai sauƙi ne wannan. Yanzu wannan ba ma kwabe ba ne ka kore wai saurayi a ƙofar, in ya ga dama ba zai taba zuwa gurin ta ba. Ta wannan sanadiyan wayan wallahi zai lalata ta, ya cire mata kunya, ya cire mata mutunci. Da haka dole mu zama tota kaza. Haka ne ƴaƴanmu matasa, musamman masu tasowa ƴan sha ƴan sha ɗin nan, wallahi kar ka ba su da waya babba a hannunsu. Yawwa, in yana ce yana makaranta sai ya riƙe waya, ka nemi wata mai toci ka bashi. Yawwa, shine kawai. Yawwa, sannan mu ma kuma nan tunda yawan mafi yawan matasa ne, mu ji tsoron Allah. Yawwa, duk abin da kake yi ka sani akwai ran da za a fito da shi duniya kowa ya gani. In kana cikin wani feji, Allah ya sani. In kana cikin wani group, Allah ya sani. Bal insanu ala nafsihi basira. Kai ma ka sani. To akwai ranar kin dillanci. Allah subhanahu wataala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da abin da ka kudurta duk sai an tambaye ka akai. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absari. Allah ya ce ka ce wa mu'minai su kame ganinsu. Amma yanzu ka san wai har tallan tsare ce ake yi. Kai bala'in fa yayi yawa fa. Wallahi yayi yawa. Sai ka ji ana cewa ai ga update din wani ya fito, duk mai so ya sa 1000 ga account. Ta zama ka matasan mu suka koma. Astaghfirullah. Haka matasan mu suka koma ba. Ga update din wancan ya fita, duk mai so ya sa 1000 ga account number. Yanzu fa haka ka koma. Ƴaƴan musulmai ba, in ka shiga wannan fa za ka ga daga Umar, Muhammad, kaza. Yanzu akwai lokacin da na ga wani feji, wani ya yi posting a Facebook kan cewa akwai tsaraicin wance da ya fita, duk mai so ya sa account number sa. Wallahi wanda suka yi comment sun kai mutum 150 suka sa comment number su. Kuma kar ka manta sunan daga Abubakar sai Umar sai Muhammad sai Aisha sai Zainab. Ƴaƴan musulmai ne duka gabaki ɗaya. Da haka wallahi bala'in wannan lokacin duk ya shige tunaninmu. Wala kana zaune da 'ya'yanka, in baka yi wasa ba sai an raba ka da su. To kaga wannan babban aiki ne a gare mu. Iyaye mun yi sakaci sosai akan wannan. Da haka ne abin da ya shafi bokaye yanzu suna nan a social media. Za ga mutum da gizinansa ya kafa hulan shi malam da carbi, alhalin wallahi boka ne. Wani ma zai fito ya ce maka idan ka haɗa kaza da kaza. Ni da akwai group ɗin da ina yawan ganin sa a Facebook, yanzu ba na ganin shi. Ina ji kamar su ko da ke ba na faɗi sunan group ɗin ba, ba na faɗi sunan pejin ba. Wallahi boka ne. Zai ce idan ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka samu turare, in baka da shi, zai faɗi sunan turaren. Ya ce in baka da shi muna sayarwa 30,000 ko 15,000, ka zo mu sayar maka. Ce wallahi in ka haɗa shi kaza da na faɗan nan, ce wallahi sai ya faru. To haka za ka ga yan comment suna cewa to amma an samu kazan ya za a yi da kaza ɗin? Haka za ga mutane. Wani ne ya ba da wani fahimin ya ce wannan in dai kai wannan abin da ya faɗa, ka haɗa wannan ₦1,000 ɗin ka sa a ciki, ya ce to duk wannan dubun, duk kuɗin da ta taɓa, misali ka je shago ka yi siyayya, in dai ta shiga wannan akwatin wannan shagon, to duk wannan kuɗin da ya tara shi ɗan kasuwan sai ya dawo wurinka. Ya ce amma a ji tsoron Allah kar a yi wa musulmai ko a yi wa kafir. To suna nan kaca-kaca, lallai sai mun zamanto akan abin nan. Me ya amfanin mutum Allah ya yi fushi da kai? Me ya amfanin ka bar musulunci? Su dama shaidanu kamar yadda muka faɗa abin da suke nema kenan. Shine Allah ya sai wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum ko min al-ins ko rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Yawa majibintan aljanu a cikin mutane sai ai ya Allah sashin mu ya amfana da sashi. Su aljanu shaidanu abin da suke so ko da yaushe shine a bar hanyar Allah. Ko da yaushe abin da suke nema kenan a bar hanyar Allah. Su kuma mutane suna neman duniya. To Za mu ba ku duniya, amma dole za ku bar mene? Za ku bar hanyar Allah. To kusan tsarin da ake kai kenan. Da muna hango shi daga can duniya ne. Irin wa'annan manyan mawaka da ake ganin su na duniya, duk wa shaidanu suke aiki. Su Turawa an jarrabe su da san shahara. To su wannan aljanu za su ce za ka yi trending, za mu shahara ka, duk duniya za a san ka, za ka yi mummunan kuɗi. Amma waƙan da za ka yi ma wasu waƙoƙin aljanu ne suke rubuta musu. Sai ta hai an haɗa wannan waƙan an shigar da shirka da zagin Allah a ciki. Ya ga mawaƙan mu suna ta bibiya, ai wance ta sake sabuwar waƙa. Yana ta bibiya, bai ma san me yake cewa ba, alhalin zagin Allah ake a ciki. To wannan kwangila ne tsakanin mutane. To mu ma yanzu ya shigo mana. Kwangila ne tsakanin mutane da aljanu. Su aljanu in kana so ka shahara ka samu duniya za su taimaka maka kai, amma kuma za ka bar Allah, za ka yi baran-baran da addinin musulunci. To mu yi ƙoƙari mu kare imaninmu. Wani group an sa ka baka fahimci yaya wannan group ɗin yake ba, kawai kawai gari kanka ci ka fita. Rumbun, wato rumbun sihiri, ko kuma gidan istihara, ko kuma gidan menene, ko kuma sha magani, sha ma kawai ga an sa, kaga an saka cikin wannan group a Facebook, ai a WhatsApp, to kai ƙoƙari ka fita. A Facebook an saka an yi adding ɗinka, ko kuma an turo maka wani group, kaga alama ko TikTok, ka fita a ciki. Dole mai taka tsantsan da wannan social media. In ba haka ba wallahi da yawan mutane sai ta kai su wutan jahannama. Wallahi abubuwan da suke gani na batsa, abubuwan da suke ji mummuna na batsa, wanda matasanmu zuciyarsu ta ta'allaka da wannan. Yanzu ka duba fa, idan ka ji ƙasashen da suka ci gaba, za a ga ko ina, kowane guri matasan wannan ƙasan suna ƙoƙari su kawo ci gaba wannan ƙasansu. Yanzu duk abubuwan da muke amfani da su, irin wannan camera stand, irin su wayoyin nan, in ka je irin su China su ina mata wani kamfani fa da za ka ji an ce kamfani kaza bai wuce irin gida irin wannan ba. Wala wani gurin bai wuce masallacin nan ba. Amma su suke haɗa mana wayoyin nan, su suke haɗa kaza, matasa ne za ga sun haɗa an kawo mana abin nan. Amma mu fa yanzu wai idan kana so ka zama wani shahararre a nan Najeriya, to mutum kawai ya zama wani tacaccen ɗan iska. Misali a TikTok ana cewa ai wani content creator ne. Wani ana tambayar shi, me yasa kuke sa mata cikin abin nan? Wai content ɗin ne ta biyo kan haka. Content ya biyo kan haka. Wato su sun ji koma me zai faru da su ya faru da su. Musamman matasanmu na Kano, Kaduna. Alhamdulillah mu nan Bauchi akwai ɗan sauƙi. In ka haɗa da irin Kano da su irin Kaduna, za ga 99 su suke halakar da matasanmu. Kuma yau abin haushi da su ake koyi. Irin wannan yan iskan TikTok yanzu an sun zo gari irin su nan Bauchi, za ga har matasa wani cincirindо ake. Sun zama wasu su ne abin nan. To wallahi mu zamanto cikin taka tsantsan. Wannan social media mu yi bita ala hadri. Wani abun za ka gani kana dariya, wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muna ganin shi abu ne ƙarami, alhali a gurin Allah mai girma ne. Da haka dai a takaicen takaitawa, wa'annan shine sufofi da za mu gane boka ko a ina yake a social media. Wato in ka ga ire-iren wannan alamun da sunan istikhara, amma zo ana ba da fahami kaza, fahami kaza, idan ka karanta aya kaza, wani sa'in da Qur'ani suke laɓewa, sai in ka karanta aya kaza sau dubu kaza za ka samu kaza, ko kaza ba zai same ka ba. Wallahi wannan duka waɗannan bokaye ne. Ai akwai kwanaki da wani ya fito yake cewa duk wanda ya ce ya karanta wannan aya, subhanallah, wata aya akwai wanda ya ji abin, wata aya ne kawai yake cewa idan ka zo tsakiyar aya ka sa sunan wanda, ka sa sunan wani mutum, to in dai ka sa wannan ka kira shi, ai ka sa sunan wannan mutumin, ya ce bayan minti 5, ya ce kowa a duniyar nan wace wallahi sai ya kira ka. Wala na manta ayar. Idan ka karanto farkon ayan, tsakiyar ayan, sai wani ya ce to gashi ya sa sunan Tinubu. Ya ce wallahi wala bai kira shi. To duk da haka bakin su bai zo ba, suka ce ya asali bai yadda da abun ba ne. Ko inda ya yadda wallahi da ya kira shi. Bayan wannan aka ƙara samu ne biyu ce wallahi shi ma dai ya ƙara sa sunan Tinubu. To duka sai mu yi hankali da ire-iren waɗannan abubuwan. Wallahi kusan mun isa lokacin da Annabi Allah yake cewa mutum zai wayi gari mumini yayi yammaci yana kafiri. Wallahi yanzu mun isa wannan lokacin. Ka wayi gari da imaninka, ka yi yammaci kana kafiri. Mutum ya wayi gari mutumin kirki, mumini mai riko da addini, yayi yammaci ya koma ɗan iska. An mai da shi wani mazinaci ko na abu makamancin haka, Allah ya kare mu. Da haka dai wannan shine a takaicen takaitawa. Za mu ba wa 'yan uwa daman tambaya, wato da ƙarin bayani, wanda shi ma akwai darasi A cikin wannan insha Allah. Da haka ƙofa tana buɗe, musamman akwai wasu sifofi wanda ni ban samu na faɗa ba, wani hango lallai akwai wata sifa ko kuma dai akwai wata alamu da suna ɗan kulle masa kai da wasu irin mutane a unguwa, insha Allah ƙofa tana buɗe. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, barka dai malam.
Akwai wani nau'i da bokaye suke amfani da shi.
Na'am.
Gudun kar a gane su.
Na'am.
Kiransu da sunan su na yanka, wato bokaye.
Na'am.
Har a guje su.
Na'am.
Sai ga suna farawa da sai da wasu abubuwa kamar haka. Ko dai suna sai da wani abu da sunan addu'a. Ne mutum ne zai je sai a bashi wannan, a gaya masa ga lokacin da zai karanta kuma ga irin nau'in da zai karanta. Sai a ce wannan an bashi fi sabilillahi.
Haka ne.
Sai kuma da wannan fi sabilillahi sai a biyu, sai a ɗauki wani abu ne kamar laya. Sai a bashi ya sa a bakin shi yayin da yake karanta wannan.
Haka ne.
Na farko kenan. Na biyu kuma, kamar da ranar da na faɗa a wajen wani karatu shine.
Na'am.
Akwai abin da na manta ban jiwa da shi wanda dama na bashi sai a irin nan. A cikin garin nan akwai wani kasuwa wanda gaskiya na kusa da nan unguwan sosai.
Na'am.
Wanda ni akwai mutane kusan sama da huɗu ko biyar wanda muke mu'amala da su na kasuwa. Sun tabbatar mun da haka. Ni an ɗauke ni ma na je na tabbatar da haka. Daga cikin kasuwan nan akwai wannan kasuwan CNC.
CNC. Ka san mata suna cika a gurin.
Sosai sosai. Don wanda ya fara faɗa min wani malami ne a jami'a. Sai ya ce mun na lura da wani abu ɗaya. Lura da akwai kasuwan. Lura da mata suna kai komo.
Haka ne.
Wasu sun je sun da babu wani abun da suka saya gaba ɗaya.
Haka ne.
Ya ce to je wannan wajen dan tabbas bokaye ne a gurin mata da maza. Ko ba sa zama waje ɗaya.
Gaskiya ne.
Daban-daban ne.
Sinan, sinan.
Su batar da hankalin mutane.
Ai akwai dillalansu.
Eh, akwai dillalan su ƙwarai kuwa. Wannan yana da kyau wala.
Gaskiya ne. To kun ji nan C&C shi ma mutum ka ga matanka tana yawan zuwa gurin, to akwai kwashin mark a kanta. Yawwa, kusan ma guri ne wanda bai ma dace mutumin kirki ka bar matanka tana zirga-zirga a wannan gurin ba. In sayayyan ne kai ka je ka yi mana. Minti nawa ne ka yi sayayyan ka dawo? Amma akwai matan da duk sati sai sun je. To wallahi wannan shi ma mu ji tsoron Allah. Yawwa, mata Allah cewa wa karna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajenku. In ka ga mace ta fita, wato sai laruri. Larura shi yake sa mace ta fita. Neman magani, zumunci, shi din ma ba ko da yaushe ba, da makamantan zuwa makaranta da makamantan wa'annan. Da haka C&C shi ma yanzu akwai bokaye a ciki, sai mai hankali. Yawwa, tabbas za ga mata suna mata da aka ta je ba komi a hannunta, ba komi a hannunta. Kuma kamar yadda aka faɗa, su dillalan bokan su kan suna yawo. To wanda za ta bi gida, ai kaga min babu aula kuma gurin da ta san mata suna taruwa, ai a lokacin gurin da ta zaga, wancan na ga kina cikin wata damuwa, akwai magani wanda in ma baki da kuɗi misali za a iya binki bashi. Duk ana irin waɗannan. Wanda dole gaskiya sai mun kula. Allah ya kare mu. Na'am, akwai abin da na manta ban faɗa ba shine, to da me ake warware sihiri? Muka ce warware sihiri da sihiri wannan kafirci ne, haramun ne. Ina fata an gane. To amma da wasu abubuwa ake warware wato sihiri. Na farko sihiri, abubuwan da ake warware wato sihiri, wato fuskantar Ubangiji da addu'a. Yawwa, ya zamanto an dage da addu'a musamman wa shi wanda aka yi wannan sihirin. Akwai ayoyi da ake karanta waɗanda suke warware sihiri. In ma aljanu aka turo, in an karanta shi zai sa wannan aljanin ya yi bayani, ya yi magana. Kamar misali farkon suratul Saffat: wasafati saffa, azzajirati zajra, fattaliyati dhikra, inna ilahakum lawahid. Wa'annan ayoyin suna da tasiri akan wanda aka masa sihiri. Haka nan wannan kula a'udhu rabbil falaq, kula a'udhu rabbin nas, suratul nas da suratul falaq da suratul ikhlas, shi ma karanta shi ga wanda aka yi sihiri suna cikin surorin da suke warware sihiri, kamar da shi annabin Allah wato muka gani da wannan surorin sihirin da aka masa ya warware. Haka nan ayatul kursiyu, ita ma karanta ta wanda aka masa sihiri wato yana cikin wato abubuwan da suke warware sihiri. Na haka hanya ta farko wato shine addu'a. Waɗannan addu'o'in da shari'a ta abin nan ɗinsu, a kama su a karanta wa shi wanda aka yi wannan sihirin. In an turo aljani ne, wato zai yi bayani. Haka nan kuma wato abin da ya shafi wato yin ƙoƙarin sanin gurin da aka birna wannan sihirin, wanda wannan shi kuma ana samun ta hanyar wannan aljanin da aka turo ɗin. Idan aka yi karatu, aljanin ya yi bayani, in ma akwai wani abu da aka kulle ko aka bisne, to wannan shi aljanin zai yi bayani wannan gurin.
To irin wannan shi ma yana cikin abubuwan da ke sa mene a raba wannan abin nan sihirin. Kamar yadda Dr. Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, wata rana yake bayani, ya ce aljanin shi ya yi bayani a nan, ina ga shi wannan gun da aka birna sihirin, ko Alƙaleri ne ko a ina aka je aka birna wannan abin da aka rufe din. Bayan kuma an je an tono, bayan ya faɗi gurin aka je aka tono, bayan an zo an warware kuma wannan wato mara lafiyan ta samu lafiya. Da haka wannan yana daga cikin wato abubuwan da ake warware sihiri da su, ta hanyar wato su waɗannan aljanun su faɗi wato wannan abin da aka yi sihirin a kan shi. Misali, an nemi wani gefen rigansa ne aka kulle, aka toni rami guri kaza, ko makamantan ire-iren waɗannan. Ina fata an gane. Amma dai daga cikin su manya manyan, kamar na faɗa, shine ruqiyya ta shari'a, ayoyin da ake karantawa da addu'o'i wato da shari'a ta karantar, wato ita ce wannan wato babban hanya. Ina fata an gane. Na'am, za mu ci gaba da na'am.
Na'am, malam, akwai wani ƙa'ida ne ko kuma
Na'am.
wasu masu ruqiyya sai kaga sun zauna suna kamar taɗi da shi aljanin da yake jikin wancan. Wannan akwai halaccin yin haka ko kuma babu?
Sosai ma.
Kamar suna
Eh, ana masa tambayoyi haka ba? Sosai ma akwai. Eh, akwai. Yan izalan Jos ne da suka ce babu wannan. Suka ce wai ba a magana da aljani. O kawai shi wannan mara lafiyan ne in zogin rashin lafiya ya wata wannan sumbatin. Eh, to amma wannan fahimta ce ta kwaba wanda ta saba kuma wannan sosi. Shi kanshi annabi Allah ya yi magana da aljani kuma ya fitar da shi. Magabatan mu Imam Ahmad bin Hanbal sun yi ruqiyya, sun cire aljanu, sun yi magana da su. Da haka ba laifi ba ne an karanta Qur'ani shi wannan aljanin ya buɗe. Ga manyan malamai ma na duniya wanda yanzu wani akwai wani Sheikh Abdulsalam Wahid, eh, mai wannan littafin me yake da suna Wiqayatul Insan min aljinn wal mas shaytan, sannan yana da kuma me yake da Sarimul Battar ko gashi nan za ga yana ba da labarin da suka yi da aljanu suka tattauna kuma ya cire. Ire-iren su suna nan a duniya, abu ne wanda shahararre. Da haka ba laifi ba ne ta hanyar shi tattaunawa da shi wannan aljani. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar irin na ɓangaren ta ruƙiyyar da kuma gane bokaye.
Na'am. Na'am.
Kuma irin sarƙaƙiya a ciki.
Na'am.
Dan ko kwanakin baya akwai wanda kwana biyu dai bana ganin sa a unguwa.
Na'am.
Sai muka haɗu shi, sai nake ce masa kwana biyu. Sai yake ce min ai aiki ne musu yawa. Ce wani irin aiki ne? Sai ce ai suna irin cire ma mata aljanu da sauransu.
Na'am.
Amma bai fito min da cewa irin wannan ayyukan suke yi ba.
Na'am.
Amma sai ya ce min ko suna
Ayyuka. Eh. Na'am.
Kaga akwai irin sarƙaƙiya a ciki. Kuma shi ɗin wannan ɗin, ni ɗin tsayar da shi nake, ni dai shekara na kusan 6 a wannan.
Na'am.
Amma ban taɓa ganin sa a masallaci.
Eh. Sosai. Kaga akwai question mark akan shi. Dama bokaye akwai wanda sukan kulla da, akwai wanda aljanu sukan hana su yin sallah. Ko kuma su ce misali ba za ka ringa sallar la'asar ba. Ko kuma kawai sallolin gabaki ɗaya ma ba za ka yi ba. To tabbas maganar da malam ya faɗa, akwai wanda su kuma sukan laɓe da ruqiyya suna bokanci. Su ma sai an kula da su ƙwarai da gaske. Shi yasa na ce idan misali rashin lafiya ne ya kama wata ko wani, aka kai shi gurin mai magani, to sai ku fara abin nan. Ai mun kawo abin nan. Wani zuwa ya ce waye sunan shi, waye sunan mahaifiyarsa ko abin nan, to boka ne, ku rabu da shi. Yau ko kuma ya fara ba ku wasu wato kurumboto, ko ya fara kawo wasu maganganu, to wannan dole sai an kula. Mai ruqiyya, mai karanta alqur'ani da addu'o'i da suka tabbata a sunna, shi ake zuwa gurinsa. Idan akwai wata matsala ta aljanu ko ta sihiri, su ake zuwa gurinsu. Yawwa, wanda zai karanta alqur'ani da addu'o'i waɗanda suka tabbata a sunna, kuma suna nan ana samun su a cikin al'umma. Amma tabbas akwai masu laɓewa da wannan suna.